Ne wanda ya yanke zumunci na, kuma yi jayayya da ni akan haƙƙina, kuma ya nemi ƙwace mulki na, sai Allah ya masa abin da kake gani yanzu.
Ka sani babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa ko a kawo kanku face tana cikin littafin Allah kafin a bayyana ta. Hakan kuma a gurin Allah mai sauƙi ne, don kada ku yi baƙin ciki da abin da ya kuɓuce muku, kuma kada ku yi alfahari akan abin da ya zo muku. Allah baya son mai yawan alfahari. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna zalika 'ala Allah yasir.
Wannan abin da ya same ku sakamakon abin da hannuwanku suka aikata ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
Ai wannan ayar akan haƙƙin wanda ya yi zalunci ne, ba akan wanda aka zalunta ba. Haƙiƙa Allah yana kashe rai ne a yayin mutuwarta. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha.
Lallai kan kawo ka maka ya Ali, dan kashe ka zan yi.
Wallahi ba za ka kashe shi ba, sai dai ka kashe mutane. Ina za ku je da shi ne? Zubar da jinin namu ya isa haka nan.
Hakika mun kashe maɗaukaka a zuriyar Muhammada, mun yi ramuwar Badar ne, mun huce da.
Ta yaya ba za ka yi alfahari ba, alhalin an gina ka ne daga hantar tsarkakakku, kuma tsokar jikinka ta ginu ne daga jinin shahidai? Ta yaya ba za ka kullace mu ba, mu Ahlul Bait? Sannan kana buɗe bakinka ba ka ko jin kunya ba girmamawa kana cewa da sun ji daɗi sun yi farin ciki fiye da da, sannan su ce kar ka damu ya Yazida, kana mai jin daɗin abin da ka aikata wa Aba Abdullahi Hussein, shugaban samarin aljanna, har kuma kake zunguransa da sandarka, kana alfahari da zubar da jinin iyalan gidan Muhammadu, taurarin ƙasa, jikokin Abdulmutallib. Ya Allah, ka ƙwatar mana haƙƙinmu, kuma ka saukar da fushinka ga waɗanda suka zubar da jininanmu.
Mun rama Badar ne da Karbala.
Wallah, da sannu za a komar da kai makomarsu, kuma da ka gwammace an yi ka mai shanyayyen jiki ko bebe, da baka aikata abun da ka aikata ba, kuma da baka faɗi abun da kake faɗi ba, kuma da sannu za ka yi ma manzon Allah bayani akan zubar da jinin iyalan gidansa da kuma keta alfarmansu ranan da Allah zai tsaye da mu da kai a gabansa, kana mai rataye da abun da ka ɗauka na jinainan mu. Kuma kar ka taɓa zaton waɗanda aka kashe a tafarkin Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne a wurin ubangijinsu yana azurta su. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
Lallai takobi shi ne hukunci tsakaninmu da ku, kuma ya sanya aminci tsakaninmu a yanzu.
Allah ya isa ya zama mai hukunci a tsakaninmu, kuma Annabi Muhammadu mai ƙara, Jibra'ilu mai shaida. Za ka ba da bayanin wanda ya dankara ka akan rayukan musulmi, kuma a cikin wane ne zai koma mafi sharrin makoma, kuma waye rundunansa mafi rauni.
Kai ne haka kamar sukar rawa, ai gara mutuwa da irin wannan kalaman. Me kuke gani idan da sarkin Roma ne mace take faɗa masa irin wannan kalaman? Da bai umarni da a fille wuyanta ba.
Kai duk abin da za ka iya, wallahi da sannu sai na kaskantar da girmanka, kuma sai na girmama laifukanka, kuma in yawaita mummunan aikinka. Sai dai idanuwa sun makance, kuma zukata sun ƙeƙashe. Abin mamaki, rundunar shaiɗan wulaƙantattu sun kashe rundunar Allah zaɓaɓɓu. In kana ganin ganimar ka ka ɗauka, haƙiƙa ka ɗauka abin da zai zama maka bala'i, inda ba za ka tadda komai ba sai abin da hannayenka suka aikata, kuma Ubangijinka baya zaluntan bayi.
Na rantse sai na kashe shi kamar yadda na yi ma ɗan uwanki.
Ya shugabana, in ka kashe sa fa, al'amura zai juye gare ka, mutane za su fahimce ka, za su juya maka baya.
Za ta gane kuranta, lallai sai na shirya masu makirci.
Ka ƙullata makircinka, kada ka saurara mana ko kaɗan, kai iya ƙarfinka ya Yazid. To wallahi ka sani ba za ka taɓa bice ambatonmu ba, kuma ba za ka taɓa share wahayinmu ba, kuma ba za ka taɓa goge mummunan aikin da ka aikata mana ba. Me ra'ayinka in ba ƙarya ba? Me kwanukanka in ba ƙididdigaggu ba? Me taronka in ba watsewa ba? Ranar da mai kira zai yi kira, tsinuwar Allah ta tabbata ga azzalumai.
Ku janye ta, ku janye ta, Allah ya janye.
Shugabana,
Ka fita daga cikin addininmu, kuma na tabbatar da haka a tare da kai. Me yasa ba za ka bayyana ma mutane su sani ba?
Sai dai babanki da ɗan uwanki ne suka fita daga addini.
Da addinin babana da na kakana ka shirya kai ga ubanka in har kai musulmi ne.
Ƙarya kike ya ke maƙiyar Allah.
Maƙiyin Allah dai, wallahi kai ba kowa ba ne illa shugaban da aka dankara wa mutane, azzalimin da ke alfahari da mulkinsa. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. صدق الله العلي العظيم.
Dukkan godiya su tabbata ga Allah Ubangijin da babu farko gare shi, dawwamamman da ba yankewa gare shi, mai ƙaddara dare da yini, mai raba kyautar rabawa. Tsarki ya tabbata ga Allah mamallakin halittu. Ya ku mutane, hakika an ba mu kyautar abubuwa shida, kuma an fifita mu da bakwai. An ba mu ilimi da haƙuri da rangwame, da fasaha da jarumta, da kuma soyayyar mu a cikin zukatar muminai. Kuma an fifita mu da yin Annabi Muhammad zaɓaɓɓe a cikinmu. A cikinmu akwai mai gaskiya, kuma akwai ɗayyar, sannan cikinmu akwai zakin Allah, zakin manzon Allah. Kuma a cikinmu akwai shugabar matan aljanna, Fatimatul Batul. A cikinmu akwai shugabannin samarin aljanna, sannan akwai mai shiryatar da ita. Ya ku jama'a, hakika duk wanda ya sanni ya sanni, wanda duk bai sanni ba a cikin ku, to zan faɗa masa matsayina da na dangina. Ya ku mutane, ni ne Ali ɗan Husainu ɗan Ali ɗan Abu Talib. Ni ne ɗan wanda kuka ce ta alfarmarsa, kuka tsince ni'imarsa, kuka ƙwace dukiyoyinsa, kuma kuka mai da iyalansa ribatattun yaƙi. Ni ne ɗan mai Makka da Madina, ni ne ɗan mai Zamzam da Safa, ni ne ɗan wanda ya riƙe rukuni da gefen gyattarsa, ni ne ɗan fiyayyen wanda ya tuɓa takalminsa ya tafi a ƙasa, ni ne ɗan wanda ya fi kyautata hajji, ni ne ɗan wanda buraka ta ɗauke shi ta tafi da shi akan iska, ni ne ɗan wanda aka yi Isra'i da shi daga masallaci mai alfarma Makka zuwa masallacin Al-Aqsa. Ni ne ɗan wanda Jibril ya tafi da shi magariyar tikewa. Ni ne ɗan wanda ya kusantu ya ƙara kusanta har sai da ya zama tsakanin tsarkiya da baka. Ni ne ɗan wanda ya yi sallah da mala'iku sau biyu. Ni ne ɗan wanda Allah ya yi masa wahayi da abin da aka yi masa wahayi. Ni ne ɗan Muhammad zaɓaɓɓe. Ni ne ɗan Ali yardacce. Ni ne ɗan wanda ya sari maƙogwaron halittu har sai da suka shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ni ne ɗan wanda ya yi yaƙi da takuba biyu a gaban Annabi, kuma ya yi suka da masu biyu, ya yi hijira hijira biyu, ya yi bai'a bai'a biyu, ya yi yaƙi a filin Badar da Hunain, kuma bai taɓa kafirce ma Allah ba daidai da kyaftawar ido. Ni ne ɗan wanda aka ƙarfafa sa da Jibril, aka ƙarfafa sa da Mika'il. Ni ne ɗan wanda ya zama kariya ga alfarmar musulmi, ya yaƙi masu fita daga addini da masu warware bai'a, da masu taurin kai da masu tsananin gaba da shi. Farkon wanda ya fara imani da Allah da manzansa a cikin muminai, farkon wanda ya fara miƙa wuya kuma ya karya masu shirka, ya zama kibiyar da Allah yake harbin munafukai da ita, kuma shi ne harshen hikimar masu bautan Allah, shugaban masu bautan Allah, mai taimakon addinin Allah, majibincin al'amarin Allah, taskar ilimin Allah, mai haƙuri mai baiwa, mai tsarki yardacce, mai wargaza rundunar kafirci, wanda baya gudu a filin daga, mai tsananin saurin tsara, wanda ya fi su iya ɗaura ɗamarar yaƙi, karo da shi ba daɗi. Zaki mai ban tsoro, yana sukan mai suka da tsinin mashi, zakin mutanen Hijaz, shagaban mutanen Iraq, mayaki a Badar da Uhud, shugaban Larabawa ne, kuma sadauki ne a fagen yaƙi, magajin Makka da Madina, baban.
Hassan da Hussein. Wannan shi ne kakana Ali ibn Abi Talib. Ni ne ɗan Fatimatu Zahra. Ni ne ɗan shugaban matan duniya. Ni ne ɗan tsarkakakkiya mai tsarki. Ni ne ɗan tsokar cikin Annabi Muhammad. Ni ne ɗan wanda kuka rubuta ma wasiƙunku na yin bai'a a gare shi, sa'annan kuka warware alƙawarinku.